Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yunusa Ishaq, amma an fi sani na da Yunusa Don. Har yau ina ƙara jan hankalin matasa 'yan uwana a kan biyayya ga iyaye, saboda ita biyayya ga iyaye a kowane lokaci yakan jawo mutum ya ci nasara a rayuwa. Haka zalika kuma rashin biyayya ga iyaye yakan jawo faɗuwa a rayuwa. Matsalar a nan ita ce, a duk lokacin abin da na lura a yanayin rayuwarmu na yanzu, akwai iyaye, akwai 'ya'ya wanda a kowane lokaci ba su da wani buri a rayuwa su ga sun kasance suna ƙuntata ma iyayensu, wanda idan suka zauna suka nunar musu lokacin da suka sha wahala a kansu, suka kai har tsawon lokacin da suka rene su, cin su, shan su, har ta kai da suka girma suka kai mutane. Ina ga idan har suka lura da wannan lokacin, bai kamata ma a ce har ta kai a ce iyayenka za su zo suna maka magana kana gaza wajen musu biyayya ba. Saboda mafi la'akari yawanci a yanayin na rayuwa shine matasa yawanci sun ɗauka iyayensu ba bakin komai ba, saboda a kullum ba su da wani buri su da su ga sun jawo musu fitina a rayuwarsu. Me dalili? Shine rashin ilimi da wasu abubuwa makamancin haka. Wanda ni ina ganin kaman a duk lokacin da ka kasance kana iyayenka biyayya, ko da ko ma baka kyautata musu, to addu'ar nan nasu zai iya jawo maka wani ɗaukakan da baka taɓa tunani ba. To don haka, haka zalika kuma idan har kasance kana baka musu biyayya, to na rantse da girman Allah, baka da wani abu da ya maka saura a rayuwarka sai illa taɓewa. Duk da dai ba na fatan wa 'yan uwana matasa wannan hali a daidai wannan lokacin. Da haka ina mai ƙara jan hankalin 'yan uwana matasa, don Allah Annabi mu riƙe iyayenmu tsakani da Allah da kuma amana, domin su ne jigonmu. Jama'a, assalamu alaikum. Na bar mu lafiya.